Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Askan Afirka TV3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da yake amsa tambayoyin da kuke turo mana ta kafafen sadarwa daban-daban. Mu kuma mu tattara su mu tace mu miƙa wa malamanmu domin su faɗakar da mu kuma su ba mu amsa akan waɗannan tambayoyi. Shirin fatawa dai da yake warware matsaloli da suka shafi ibada, mu'amala, zamantakewa da sauransu. Ya gayyato muku babban malaminmu Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, babban limamin masallacin Alfurqan kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna maka lale marhabin a cikin shirin.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. In uwa, kamar yadda aka saba, insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu buɗe muku layi domin ku shigo ku gabatar da tambayoyi a cikin shirin fatawa. Sai dai kafin buɗe layin, ina farin cikin sanar da ku cewa za ku iya ƙoƙarin rage ƙaran akwatin talabijin ɗinku lokacin da kuka kira, wanda hakan zai samu ji ku da kyau. Sannan wasu na ƙorafin idan layi bai yi kyau ba akan ɗan katse, muna haka ne domin wani ya samu ya yi tashi tambayar. Kafin mu fara amsa tambayoyinku, bari mu ɗan duba wasu daga cikin rubutattun tambayoyi. Malam mai tambayar farko ke cewa, assalamu alaikum, ina tambaya malam akan cewa ni ina yawan kallon ku. Assalamu alaikum malam, na kasance ina yawan kallon ku kuma ina da tambayoyi waɗanda nake so in yi ma malam. Sannan so da yawa nakan buga layin ku baya shiga. Dan Allah idan kun samu wannan sako, to ina ganin alhamdulillah saƙon ya shigo, sai a tura tambayoyin su ma a rubuce. Bari mu wuce jamhuriyar Nijar ne ke cewa, assalamu alaikum warahmatullah, ina muku fatan alheri. Malam, mutum ne ya ce ma matarsa idan kika fito ƙofar gidan nan nasa keki, sai ta fita ta windo, to malam ya matsayin wannan aure yake?
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Irin wa'annan lafuzza babu alheri a gare su.
Na'am.
Aure bai kamata a rinka wasa da shi ba.
Mm.
Akwai hanyar da za ka iya ma matarka ladabi, ba sai ka yi mata irin wannan a rataya abu da saki ba.
Mm. Na'am.
Shi saki idan ka rataya shi da wani abu, idan wannan abin ya afku, sakin ya riga ya afku.
Mm. Na'am.
Baka da damar wato hana shi.
Mm.
Kuma shi saki an sa masa halaye da ya wajaba a kula yayin da za a yi shi.
Na'am.
To amma in ka je ka sanya shi da wannan rataya ɗin, to wannan zai cire maka damar yin wannan, domin ko a lokacin da ya zamanto ba a yin saki ne, idan ta kawo wannan sharaɗin saki zai afku.
Mm. Mm. Na'am.
To shi wannan ya ce in kika fito ƙofar gidan nan, to ai fita bai ƙayyade ba, ko ta ƙofa ko ta taga ko ta kan soro ko ta ina, in dai ta fita saki ya riga ya afku.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka a irin waɗannan lafuzan koyaushe muna janyo hankalin 'yan uwa musulmi a kula da su.
Na'am. Na'am.
A mazaje su daina irin waɗannan abubuwa. Akwai hanyoyi da za ka yi ma matarka a ladabi da za ka sanya ta tabi layi wanda yake ba ta wannan hanyar ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka a daina irin waɗannan.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. Bari kai tsaye mu koma ga masu layin waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. Wa alaikum assalam, wa muke tare da shi kuma mecece tambayar ka? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
To bismillah. Akwai tambaya? To ina ganin bari mu ba mai wannan kiran haƙuri mu ɗauki kira na gaba.
Wa alaikum salam.
Assalam. To alasa kuna jin mu ta waya ba ta talabijin ba.
Eh, na wani.
To bismillah. Lafiya kalau.
Akwai tambaya.
To bismillah.
Abin da aka tambaya ta mana, hello?
Eh, ina jin ki, bismillah, yi magana baiwa Allah.
Abin da aka tambaya ta malam, kamar da an kai bayani cewa idan an kai aure aka ce kiɗe-kiɗe nan da aka yi harkar ta bid'a, To malamai sun yi bayani shekaran jiya, an yi bayani cewa in mata suka haɗu sun ka sa abin kiɗi suka yi abubuwan da za su bai da matsala. Amma kuma to malami a hukuncin auren da aka yi a haɗu maza da mata ana kiɗe-kiɗe ana rairaye ana kai.
Na'am. To insha Allah za ki ji amsa wajen malam. Za ki ji amsa wajen malam. Wajen Allah ya saka da alheri. Yayi da fatan za a aje waya wasu ma su samu su shigo a duk lokacin da to ban samu wata wayar kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah.
Assalamu warahmatullah.
To da me Eh, ta shiga, amma yanda za a yi shine a ji mu ta waya ba ta talabijin ba, ko ma a kashe karan talabijin, in an gama tambaya sai a sake kunnawa.
Gashi nan ta shiga? To bari a kashe. Ina yi malam fatan alheri.
Na'am, malam yana amsawa. Akwai tambaya?
Amin, na gode.
Eh, akwai.
To bismillah. To ina ganin wannan waya tasu ta katse kafin su kai ga yin tambayar su. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To bismillah, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ina yi malam.
Lafiya kalau, barka dai. Akwai tambaya da za a filin fatawa?
Eh.
To bismillah, a kai tambaya kai tsaye. Bismillah.
Ya.
To ina ganin har yanzu su ma dai sun fara jin mutuwa kuma suka ƙara mai da hankali ga akwatin talabijin. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah. To ina ganin la'alla wayoyin suna taiwon katsewa, bari in muka amsa wannan ɗaya sai mu haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ko lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
A filin fatawa ne?
Eh, akwai tambayar da zaka ma malam?
To muna yi wa malaman mu na sunna addu'a ta alkhairi.
To malam yana godiya.
Madalla, madalla, amin.
Yanzu dai ina kallon Dr. Bashir a TV da nan suna abin nan, ban sani ba ko na mutu daga bala suka wallahu alam.
Eh, haka ne, akwai tambaya da zaka yi a filin fatawa?
Eh.
To bismillah, bisa gurguje, ba ma son gaisuwa ba ne, amma yanayin bukatan mutane wani lokaci ko da muke gamawa sama da mutum 150 sun kira ba mu amsa musu ba.
Eh, haka.
So duk lokacin da aka takaita gaisuwa aka yi tambaya za mu fi jin daɗi.
Haka ne, haka ne. To masha Allah.
Na'am.
Babban buri na dai muna yi addu'a ga malaman mu na sunna, ubangiji Allah saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Amin.
Kuma muna roƙon addu'a musamman ga ƙasar mu, ga mu kuma mu jihar Borno. Awwal Musa ne daga Maiduguri.
Na'am malam Awwal, bismillah, bismillah.
Eh, da haka muna roƙon addu'a musamman ga malaman mu, a taimaka mana ga ƙasar mu da kuma musamman yankin mu na jihar Borno da
Amin.
Na'am.
kuma burin mu mai albarka da ƙoƙarin da ke Allah ya taimake shi.
Amin, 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 amin.
Amin, amin.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Mun gode sosai. To mun gode sosai insha Allah. To yan uwa masu kallo, yadda muke tambihi dai duk lokacin da mutum ya kira ya rage sautin akwatin talabijin, to za mu fi jin shi da wurwuri, sannan shi ma zai ji mu raɗo. Hakar muka lawa kafin mu koma ma kan layi, wannan mata ta farko da ta yi kira daga la'alla kamar Kebbi ko Zamfara, take cewa shin malam, menene aka halatta wa mutane su yi na nishaɗi a lokacin biki? Sai na biyu kuma, yaya hukuncin bikin da za a tara mata da maza su yi ta ikhtilaɗi, ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye? In na fassara tambayar ta farko duka kamar tana nuna cewa kamar an halatta musu, ta ji ana cewa mata don su taru su kunna kiɗa su yi wani abu ba laifi ba ne.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'linu hadha nikah wadribu alaihi bidduf, wato ku ɗaya, wato ku yada aure kuma ku buga, ku kada, wato irin yar kamar wato tambarin ake ce masa, mai kamar mandiri haka
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
wanda mata suke yi, irin dai abu wanda yake na abu ne wanda yake mata tsakankaninsu suna yi, kamar mu a nan ƙasar Hausa a ce irin kiɗan ƙwarya haka irin wannan.
Duddufa, kiɗan ƙwarya.
To ta haka ne za a san an yi aure.
Kuma da yake lokaci ne na murna da farin ciki cewa an samu haɗuwar auratayya, an samu haɗuwar iyali biyu, ana walima, wanda wake walima a ci abinci ne a ji daɗi, a yi farin ciki.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To duk wannan ya halatta, sai dai wannan ba zai halatta kuma a ƙetare iyakokin shari'a ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka idan garin wajen kiɗan da za a yi, ba za a yi kiɗan da abubuwan da shari'a ta hana ba, kamar kayan molo da kayan irin duk dai abun da yake an haɗa su da igiya da string, wato wanda ake ce ma al-ma'azif.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kaga kamar jita ta shiga, piano duk sun shiga, goge da duk waɗannan sun shiga ciki.
Mm. Goge da sauransu, na'am. Mm.
Wannan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana amfani da su, to ba za su shiga cikin kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba.
Mm. Na'am.
Domin da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, to abin da yake hananne bai shiga cikin wannan umarnin ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka ba a yi umarni su yi abin nan, ba a yi umarni da su yi abin da yake zai zamanto na keta shari'a ba. Tambayar ta biyu kuma, kamar idan ya zamanto cewa taron ya haɗa cakuɗuwar maza da mata da kaɗe-kaɗe da raye-raye, to wannan munkari ne.
Na'am. Mm. Da mata, na'am. Mm. Na'am.
Kuma dama kamar an san irin wannan abin zai faru, an ruwaito Abdullahi bin Umar idan aka kira shi gayyatar walimar aure, idan ya je ya ga wani abu na munkari sai ya bar wajen. Shi munkarin ma a wajensa shine idan ya je ya ga wato a bangon ɗakin an sanya irin ado na labulen nan wanda yake daga sama har ƙasa, yana ganin wannan sai an yi almubazzaranci sai ya ƙi shiga, sai ya juya baya.
Ado na na'am. Mm. Kamar an ɗan yi almubazzaranci da kuɗi haka. Allah.
To ballantana kuma irin yanzu irin yadda ake yi, waɗansu ma ka ga wai a ce in aka yi biki sai a tafi a sararin, a tafi wajen gari, a je a kwana ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye.
Mm. Na'am.
To ka gani an je an haɗu da aljanu.
Mm.
Irin wannan shi ne duk za ka yi ta ganin irin mushkiloli. To irin wannan auren da aka yi sai ka ga a ibtila'i ya biyo bayansa, saboda an ba ma shaiɗan cikakken rabonsa.
Ƙwarai gaskiya ne. Allah sosai.
To inda aka ba ma shaiɗan cikakken rabonsa, an buɗe masa hanya, an buɗe masa ƙofa ga baki ɗayanta kan duk ɓarnar da zai yi, saboda shi maƙiyinmu ne dama.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
An nemi tsarinsa ma yana ƙoƙari ya shigo, ballantana kuma an kai kai wajensa.
Ballantana kuma an gaskiya ne.
Sai a guji waɗannan abubuwa.
To, na'am malam, Allah ya saka da alheri. Kusan malam a zamanance akwai waɗanda ma kafin ma a yi ɗaura auren za ka ga sun yi ta biki, a yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk dai kaɗe kaɗan ne. Bata ma zama matar tashi ba a ɗaya ta ɗaukan hoto da dai sauransu.
To wannan munkari ne, gaskiya ne, saboda shi asalin bikin walima ana yin sa ne bayan tarewa, bayan an ɗaura aure.
Na'am. Na'am malam. Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Ana alamar walima shine an tare.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lokacin da ya yi ma Safiya walima bayan ya tare da ita ne.
Mm. Na'am.
Safiya bintu Huyay matarsa radiyallahu anha.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Amin, amin, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. To ina ganin wannan waya ta katse, bari mu je ga waya ta gaba. Kafin nan bari mu duba wani abu a cikin rubutattun tambayoyin da kuka turo mana. Mai tambaya ta gaba na cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sunana Bilkisu daga ƙasar Afirka ta Tsakiya, ina tambaya akan fitar da zakkan zinariya. Allah ya kare malam, Allah ya ƙara ilimi.
Amin. To,
Malam, na san kamar kuɗin da suke amfani da shi farank sefa ne, amma dai na'am.
a'a, zakkar zinariya take nufi.
Ok, na'am, na gane, na gane, na'am.
Zakkar zinari. To zinari ya kasu kashi daban-daban.
Na'am.
Akwai zinari wanda namiji zai mallake shi.
Mm.
Zai iya mallakarsa amma ba zai iya sa shi ba.
Na'am.
Tunda an haramta ma namiji mallaka a sanya zinari ko na gwal ko na agogo ko zobe, duk ba zai sa ba, haramun ne.
Mm. Mm. Na'am. Wannan ko zobe? Na'am.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki zinare da siliki ya ce waɗannan haramtattu ne ga mazajen al'umma ta, halattattu ga matayensu.
Mm. Mm.
Saboda haka idan namiji ya mallaki wannan zinaren ko zobe ko agogo ko abin riƙe
Mm. Na'am. Sarƙan wuya ko kuma na'am. Lens.
irin maɓalli ɗin nan, ko na hannu ko na wuya, ko kuma ya sai kayan abin wuya da awarwaro na mata amma ya saye su don ya aje dukiyarsa, Ya ajiye su.
Maɓalli na Mm. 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 Na'am.
To wannan duk shekara sai ya fitar musu da zakka.
Wai. Na'am.
Duk shekara sai ya fitar musu da zakka akan nauyin abin da yake a kai.
Na'am. Mm. Mm.
Haka zalika idan mace ta sayi zinare ba don ta sa ba, ta saya don ta aje kuɗi, ba ta sawa, ta je ta ɓoye su a banki.
Mm. Mm. Mm.
Ko biki ya taso ita ba sawa take ba, ba don ta sa ba ne, ta sa ne don ta aje dukiya.
Na'am.
To ita ma sai ta fitar masa da zakka.
Mm.
Idan kuma ta saya ne zinare wanda za ta rinƙa sawa, abin hannu ko a zobe ko awarwaro ko ɗan kunne ko wundaye wanda za ta rinƙa sawa, idan wannan wanda take sawa ne, to wannan malamai sun yi saɓani.
Na'am. Mm. Zobe ko awarwaro ko mm. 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 Na'am. Mm.
Maliku da Shafi'i rahmatullahi alaihi ma sun ce babu zakka.
Na'am.
Kuma wannan shine aka ruwaito daga sahabbai kamar Aisha radiyallahu anha da Abdullahi Ibn Umar da Jabir ibn Abdullah da waɗansu daga cikin sahabbai.
Na'am.
Kusan sahabbai biyar duk sun ce babu zakka a kai.
Na'am.
Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad ibn Hanbal suka ce akwai zakka.
Mm.
Saboda hadisin da Ummu Salama ta ruwaito cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mace tana sanye da, ya zo ya ganta da awarwaro, ya ce kina ba da zakkar wannan? Ta ce a'a. Ya ce to wannan shine rabanki na wuta. To wannan wa'id din shine yasa suka tafi akan cewa za a fitar masa da zakka.
Subhan. Mm.
To abin da yake mafi inganci saboda ayyukan sahabbai a wajen abin da ni dai nake fatawa da shi shine mazhabar Malik da Imam Ash-Shafi'i cewa babu zakka akan zinarin da mace take sanyawa.
Mm. Mm.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa alal abdi fi abdihi wala farasihi sadaqa.
Na'am.
Bawa babu zakka akan duki, akan wato abin hawansa, dokinsa da yake hawa da bawansa da yake masa hidima.
Mm. Mm. Na'am.
Da haka duk abin da mutum ya mallake shi na ƙiniya wanda yake amfani da shi, wannan shine asali da aka ce babu zakka a kai.
Mm. Mm.
Saboda haka kamar yadda ba za ta fitar da zakka akan kayayyakin da take sawa ba komai tsadar su, haka ba za ta fitar da zakka akan zinaran da ta mallaka ba.
Mm. Na'am.
Wannan shine mafi inganci, duk da yake yawa yawan malamai a wannan zamani suna fatawa da cewa za a fitar da zakka, kamar yadda saboda shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal kuma ra'ayin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani kuma fatawar su Sheikh bin Baz da su Sheikh Al-Uthaymin, Sheikh bin Baz da yakan na sani to amma mazhabar Malik da Shafi'i shine babu zakka, kuma ni da wannan nake fatawa.
Na'am. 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 Mm. Allah ya saka muku da alheri malam. Bari mu je kan layi har yanzu mu sake amsa wasu tambayoyin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum. To ina gani wannan waya ta katse, amma kafin mu ƙara amsa wata waya bari mu sake komawa mu ɗan duba wasu daga cikin tambayoyin da kuke turo mana a rubuce, musamman waɗanda kuka turo yanzu yanzu bayan mun fara fatawa. To ga wata waya ta shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Barka da yamma, an wuni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Akwai tambaya da za a malam?
Allah ya sa. Na malam, barka da zuwa.
To yawwa, to barka ka dai.
Yau barka ka dai.
Eh?
Bismillah, bismillah, malam yana jinka.
Yawwa, ina tambaya ne game da wajen sallah huɗuba.
Na'am.
Yawwa, in aka gama huɗuba ta larabci aka zauna.
Mm.
To a wannan lokacin ana addu'a ne zaman da liman yake ko kuma ba a yi? Wasu zanga suna addu'a, wasu kuma ba sa yi.
Okay, na'am. Mm. To insha Allah.
To shi ne nake tambaya akan wani.
To akwai wata tambaya ko ita kenan?
A ita ke
To ana iya aje waya, insha Allah za ka ji amsa bayan mintuna kaɗan. To mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am, assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum. To malam, wannan tambaya ta wannan bawan Allah yana tambaya ne akan abin da ya shafi huɗubar Juma'a. Yake cewa algafarta malam, idan aka idar da huɗuba ta ɗaya kafin a yi huɗuba ta biyu yakan ga wasu na addu'a wasu kuma ba sa yi, amma za mu jinkirta har sai mun amsa wannan wanda yake kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah. Yawwa, bana jin ka sosai. Bismillah.
Barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke kira kuma daga wani gari?
Malam, na wannan ku da fatan kuna lafiya.
Na lafiya kalau, alhamdulillah.
Da Allah malam, tambaya ina tambaya ne daga fatawa.
Na'am, bismillah, bismillah.
Da Allah ina tambaya ne kan sunayen da ake sa ma yara. Za ka ga an sa me fassarar sunan Farhan da Hanan da za ka ga ana sa ma yara.
Na'am. To insha Allah za ki ji amsa wajen malam.
Shi ne nake so in ji.
Farhan da Hanan ko?
Eh.
Ma'anar sunan kawai ake so ko hukuncin shi a shari'a?
Ma'anar sunan nake so a musulunci.
To shi kenan, to ba matsala. To insha Allah. Ana iya aje waya don wasu su shigo. Na'am. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
Ana kana magana da Umar Umar ne daga Taraba.
To Malam Umar daga Taraba, mai ce tambayar ka?
Ana tambaya ta a nan shine mace ne wadda in har aka sake ta tana ta aiki tana shara aka sake ta, ne matsayin iddanta zuwa wani lokaci?
An sake ta tana da cikin sai ta aihu ko kuma bayan ta aihu aka sake ta?
A bayan ta aihu ne.
Na'am, ta aihu tana shayarwa.
Eh.
To insha Allah za ka ji amsa a wajen malam. Akwai wata tambaya ko shi kenan?
Allah ya saka da gida.
Na'am.
Ya Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, amin.
Amin, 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 mun gode da addu'a. To, assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Lafiya kalau, alhamdulillah, wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
Kana magana da Usman daga Maiduguri.
To Malam Usman daga Yarwa, bismillah.
Yawwa. Hello?
Muna jin ka, akwai tambaya da zaka wa malam?
Eh, tambaya na malam, kana ji ba?
Mm.
Tambaya na shine idan mutum ya zo sallan juma'a,
Na'am.
ya zo shi an yi raka'a biyu, an dago daga ruku'u, ba yi tahiya ba.
Na'am. Mm.
Sai aka yi tahiya, sai ya samu wannan tahiya ne, ya samu alkunut kai, an yi alkunut ne a sallan juma'a.
Ƙunutun kuma an yi ta ne bayan liman ya ɗago daga ruku'u.
An yi magana ya dago da ruku'u kafin ya zo sujjada.
Yawwa, na'am.
To a yayin da aka yi sallama raka'a biyu bai yi ko raka'a huɗu dai? Dan na biyu sun ce raka'a huɗu dai, wasu kuma sun ce raka'a biyu.
To a'a, ai yanzu a shikenan ko to ina ganin tunda fatawa kake nema yanzu ba sai ka kawo akawal ɗin wasu ba, sai mu ji abin da shi malam zai ce, kamar zai fi daɗi ko Malam Usman?
Ina tambaya na. To shi kenan.
Mm.
A gaida malam.
To yayi, malam zai ji insha Allah, malam zai ji insha Allah. Kuma za mu ba ku haƙuri mu ɗan jinkirta ɗaga waya domin mu samu mu amsa tambayoyin da suka shigo. Malam mai tambayan farko ke cewa idan aka yi huɗubar Juma'a, yana inda ake huɗuba da Hausa da kuma Larabci. Idan an gama ta Larabci aka zauna kafin liman ya tashi ya fara ta Hausa, yana ganin wasu suna addu'a wasu ba sa yi. To malam, menene matsayin addu'a a wannan lokaci?
Babu laifi kuma mustahabbi ne a yi addu'a a wannan lokaci, domin ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha radiyallahu anha da na ga da Abu Musa al-Ash'ari a cikin Sahih Muslim, cewa sa'ar da Allah Maɗaukakin Sarki yake karɓan addu'a a ranar Juma'a, a kowace Juma'a akwai wannan sa'ar, ba wani bawa da zai kira da yana sallah zai roƙi Allah wata tambaya, wata buƙata, Allah sai ya biya masa.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Ya zo ta an ayyana sa'ar cewa daga lokacin da liman ya hau mimbari har a gama sallar Juma'a.
Na'am.
Domin to watakila za a ce to ai an ce yana sallah, to wanda yake jiran sallah tamkar yana sallah ne.
Gaskiya ne.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam inna ahadakum fi ya ce inna ahadakum fi sala ma kanat salatu tahbisu, ɗayan ku yana cikin sallah matsawar sallah ta ita ce ta tsare shi yake jiranta.
Na'am.
Saboda haka wannan lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a, daga lokacin da liman ya hau kan mimbari har a idar da sallah, duk lokaci ne na karɓan addu'a.
Na'am. Mm.
To da yake lokacin huɗuba, liman yana huɗuba zaka saurara ne, ba za ka shagalta da yin addu'a ba. Amma yayin da ya zauna wannan zaman, to kaga dama ce a lokaci ne wanda yana cikin lokacin da Allah yake karɓan addu'a.
Okay. Mm.
Kuma ba huɗuba yake ba, ballantana ya wajaba gare ka kai shiru kai kawai ba, kamar yadda aka umarci musulmi ya yi lokacin da liman yake huɗuba. Saboda haka ya dace mutum ya yi addu'a a wannan lokaci.
Na'am.
Sai dai ba a ruwaito ana ɗaga hannu a lokacin ba, mutum ya ɗaga hannu in zai yi addu'a.
Na'am.
Tunda shi ɗaga hannu a cikin addu'a asali a mustahabbi ne. To amma a wuraren da aka yi nassi akan cewa ba a ɗaga hannu a lokacin, to bai kamata mutum ya yi ba.
Na'am. Na'am.
Domin an ruwaito sahabbai sun yi inkarin ɗaga hannu a lokacin da ake yin huɗuba, illa lokacin da ake addu'ar roƙon ruwa kawai.
Na'am.
Kamar yadda aka ruwaito Abdullahi Abu Sa'id al-Khudri ya ga wani daga cikin sarakuna akan mimbari ya ɗaga hannu yana addu'a, ya ce Allah ya mugusta waɗannan hannaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗaga hannu ba, kawai ishara yake yi da ɗan yatsansa a lokacin addu'a.
Yatsa kenan ɗaya. Na'am.
To saboda haka a lokacin da Imamu ma zai iya yin haka, tun da shi al'asul shine ai koyi.
To malam, mamu ma za su iya yin ɗaga yatsa? Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam bari mu je mu yi hutun takaitaccen rabin lokaci insha Allah. In muka dawo sai mu karanta sauran tambayoyi ko mu ci gaba da amsa waya. Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba.
Insha Allah.
Insha Allah idan muka dawo za ku ji amsar tambayoyin wacce aka saka bayan ta aihu tana shayarwa, da kuma wanda ya tadda liman yana karanta alƙunutu ran Juma'a, da ma sauran tambayoyin da kuka rubuto mana. Ku gyara zama sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.